To, babu komai, daidai daidai. Assalamu alaikum. Likita. Sannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gabatar da gaisuwar musulunci, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowanne sati, Allah ya ba mu iko, mukan haɗu wannan masallaci, babban jami'in Abubakar Sadiq, a cikin wannan shiya ta Gesa Festu, a cikin wannan garin na Birnin Kabi, headquarter jihar Kebbi, Najeriya, domin mu bitan littafin Riyadu Salihin na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yau ma wannan yammacin na 12 ga watan uku, shekarar musulunci, tun daga hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1447, wanda ya dace da yammacin 4 ga watan tara miladiya 2025. Insha Allahu, bisa ga taimakon Allah, za mu dasa karatunmu na yau akan wanda ya gabata wancan sati. Yana ba hankuri, satin da ya gabata na tabbatar da wasu 'yan uwa sun taho domin halarta wannan karatu, amma cikin mashiyar Allah Maɗaukakin Sarki, Allah bai ba da ikon tahowa ba saboda uzurin da ya auku gare mu na babbar raguwa ta babban jagoranmu Sheikh Muhammad Tukur Abubakar Kola, da Allah ya yi marasuwa wannan rana. Shagaltuwa da jana'iza sai ya ɗauke muna hankali, ba mu samu zowa ba. Muna fatar Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomashi. Muna jajanta mu yan uwa musulmi da Malam Tukur ya alakantu da su, tun daga iyalinsa har ɗalibansa har yan uwa abokan addini da mu'amala. Hakika an rasa jagora babba da ya iya mu'amala kuma yake da mu'amala da mutane daban-daban daban-daban, na nesa da na kusa. Muna fatar waɗannan alaƙoƙin nashi Allah ya rubuta su zama cikin mizanul hasanati nashi, kuma Allah shi ishe mashi da iyalinsa, ya renan mai su, ya tarbiyantar mai da su, ya riƙe su bisa ga addinin musulunci akan tafarkin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ishe su da isarsa. Mu muna roƙon Allah, mu kuma da muka rasa jagora babba, Allah ya mai muna da mafi zama alkhairi daga Malam Muhammad Tukur Kola, wanda zai zama wata gaba za ta zama mana misali da ci gaba ga wannan addini da ci gaban sunna Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun yi karatu a cikin Kitabu Sabri, har mun kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Anas dan Malik ya ce: "La yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin asaba." Anas dan Malik ya ce ya ji ma'aikin Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, yana cewa kada ɗayan ku ya yarda ya guraci mutuwa. Ko an yi kuskure?
Nan ne ai ko?
Sani na nan.
Eh.
Ya ce kada ɗayanku, na 40, ya ce kada ɗayanku ya guraci mutuwa, ya yi nuhin mutuwa, ya yi fatanta saboda wata cuta da Allah ya saukar a kan shi, ko ta rashin lahiya, ko ta musibar rashin dukiya, ko ta musibar rashin iyali, ko ta damuwa. Kada ya guraci mutuwa Saboda wannan damuwar. Fa in kana labudda fa'ilan, aikin Allah ya ce in kan ya zan ba makawa sai ya nemi Allah ya tawafar da shi, to falyaqul, ya ce: Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ya Allah, ka rayar da ni matuƙar rayuwa ce mafi zama alkhairi a gare ni. Wa tawaffani, Allah kuma ina roƙonka ka karɓi rayuwata, iza kanatil wafatu khairan li, idan wafati shine mafi zama alkhairi a gare ni. Kenan ya ba Allah zaɓi bisa ga abin da yaka gani, ko da yana gani akwai matsala, ya maida al'amarin nan ga Allah, ya fi zama alkhairi bisa ga ya zaɓa makansa mutuwa ko wanzuwa. Don haka hadisi ya karantar da mu cewa manzon Allah ya hana burin mutuwa don matsala, kamar yadda yake shi ma farin cikin ya auku ba za a nemi mutuwa ba. Da yake al'adarsa shi ba a fai neman mutuwa lokacin farin ciki ba, ba a fai ba, al'adar ɗan adam ba ne lokacin da ya kai ga biyan bukatarsa ta biya ya guraci mutuwa wannan lokaci. Inda ya fi samun damuwa shine lokacin da ya ga bala'o'i sun kewaye shi da damuwa da musibu da rashin mahita, sai ya ga bari ya ɗan ɗallaba ya je lahira, ko da yana samun yan magarzar da ya huta, wanda ita kuma lahira gaibi ce. Fa asa an takrahu shay'an fa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, fa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Don haka mutum kada ya cinka ya yi sallah mai yawa, ko ya yi azumi mai yawa, ko ya yi jihadi mai yawa, ya yanke makansa hukuncin mutuwa. Ya yi haƙuri da hukuncin Allah, kada yawa Allah gaggawa, ya bar ma Allah zaɓi. In ya ga akwai damuwa, to ya sa Allah gaba, ya roƙi Allah ya zaɓa mai abin da ya zama alkhairi. In rayuwa ta fi zama alkhairi, Allah ya rayar da shi. In mutuwa ta fi zama alkhairi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗayan waɗannan guda biyu. Wannan ya zama saɓani akasin wada wasu suka gani, wasu wawaye, akasari marasa addini, da in wani kunci ya sauka gare su sai suka bari su makare kansu su mutu, ko su halbe kansu da bindiga su mutu, ko kuma su sha kansu dafi su lallaba su wuce lahira saboda neman hutu, neman mahita daga wannan. Wannan jahilci ne, wauta ne, kuma wanda ya yi shi ya ƙara samun shiga cikin matsala babba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe kansa da wata yuka, zai za a ci gaba da azabtar da shi da irin wannan kashin da yawa kansa cikin wutar jahannam. Haka wanda ya sanya kurɓa dafi saboda ya mutu, haka za a ci gaba da bashi dafin nan ana azabtar da shi da sha ne cikin wutar jahannama. Haka wanda ya hau wani dogon duci ya gangaro ya mutu, ko ya hangin ɗin kansa ga ya giya ya mutu makara, to duka waɗanda su ne azabobinsa a cikin wutar jahannama kenan. Ya yi laihin da gaggawar da yawa Allah ba shi addarai ba, ba shi addaran nan ba, rayuwa ta Allah ce, kuma Allah ya hana a yi mashi gaggawa. Kaga hadisin manzon Allah. Sannan akwai wala tulqu bi aidikum ila tahlukati, kada ku jefa rayuwarku cikin halaka. Allah ya hana mutum ya ga sharri ko damuwa ya kada kansa ciki. Don haka nan gaggawar da yawa Allah, ya ƙetare umarni Allah, ya ƙetare hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi zai sa takin wannan doka a azabtar da shi wutar jahannama. Kuma manzon Allah ya ce har abada, har yaushe? Har abada. Man tahassa summan, wanda duk ya kurbi wani guba ya sha, ya tahassahu fi nari jahannama ilal abadi, har abadan abada, in ji ma'aikin Allah. Don haka laihi ne babba, hasara ce mai girma, mutum yawa Allah gaggawa ya riga ya Allah ga rayuwarsa ya kashe kansa. Hadarin ba ƙarami ne ba. Wata rana jihadi aka je, wani bawan Allah yana ta kiliyaran ɗin kafirai, yana ta kashewa. Aka ce kai, wane ya yi jihadi amma ƙarshe ya samu miya. Kuma ka ce wata suka ta shaida wane ɗan aljanna ne, in wa wane ya mutu aikin da ya musulunci ɗan aljanna ne. Manzo Allah ya ce a'a, ai ɗan wuta ne. Hankalin sahabbai ya tashi, ya tashi, ya tashi ba iyaka, saboda sun ga ƙoƙarin da ya yi.
Da rigimar da ya fuskanta da kiliyar din layin kafirai da ya yi, ya kashe kafirai da, amma kuma manzo Allah ya ce dan wuta ne. Ana nan shine sai wani lokaci ya ga mikin da aka yi mai, shi gaskiya bai iya hankuri, sai ya cire takobinsa nan inda yake kwance, sai ya ci gaba da caccaka wuyansa har lokacin takobin na ya fashe makoshinsa, sai ya yi shure-shure, rayuwa ta hita. Sahabin da ya ji wanga manzon Allah ya faɗi wanga magana, sai ya ce ni ko zan sa ido ga mutumin ga inga ya cika wasa za ta kasance. Da ya ga mutumin ne ya karkare kansa, ya kashe kansa, ya to ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma na shaida kai manzo Allah ne. Ya ce mi faru? Ya ce mutumin nan da kace dan wuta ne, miyaku sun kayar da shi nasara da suka da halbi. Ya ce ya gaza haƙuri, sai ni ga cire takobi ne ya caccaka ma kansa, ya kashe kansa, ya zama shi ne ƙarshen rayuwarsa ya ma'aiki Allah. Kun ga wannan kashe kai yana da haɗari babba, kuma wannan ya gwada mana innamal menene, innamal a'malu bil khawatim. Ya yi jihadi, ya kashe kafirai, ya gyara wangalayi, ya tadda, amma kuma ƙarshe ya cika ba bisa ga halaye na gari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, kullun mu yi ta gudun cikawa ba ta ƙwarai ba, mu yi ta gudun cikawa ba ta ƙwarai ba, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya cika mana da imani rayuwarmu, saboda yau kake mumini, gobe jibi ba mamaki wata rana ɗan kuskure kaɗan da za ka ce ai in ni gama in tuba, sai dai a kaddarki da shine ƙarshen rayuwarka, sai kuma ya zama sanadiyar hasara. Allah ya tsare mu. Don haka nan ana son ba Allah zaɓi ga rayuwa da kuma al'amurra baki da ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito. Ana son bawa in hadda al'amarin rayuwa ta kama shi na duniya, ya ba Allah zaɓi, ya zaɓan mashi, ya yi sallah raka'a biyu lokacin da ya halatta a yi nafila, ya ɗaga hannuwansa ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa anta ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kana hadha al-amru khairan li, sai ya ambaci bukatarsa, in kana hadha nikah, in kana hadha safar, in kanat hadhihi tijara, ko makamanci wannan, aw al-amal alkhairul li fi dini wa dunya wa ma'ashi faqadruhu li thumma yassiruhu li. Ka roƙi Allah, Allah in ka san al'amarin ga da duniya ta da lahira ta da rayuwa ta alkhairi ne gare shi, Allah ka zaɓa mini shi, ka taimake ni a kansa. In ko ka san akasin haka, da ilmin ka na fake, Ubangiji Allah ka juyar da ni daga bari abin ga, ka juya shi daga bari na, ka hukunta mini alkhairi a inda duk yake. Idan mutum ya yi haka so ɗaya, so biyu, so uku, in Allah so yana jin zuciya ta yi, ko wata shawara ta daga wani ɗan uwa, ko mafalki, ko kuma Allah ya kawo mai wani mai ba da shawara, ko al'amari na wani ya gitta. In aure ne, sai dai wani Allah bai son ka da shi, sai dai wani kawun ta ya ce billahi allazi la ilaha illa ba a bashi ita. Ayi ayi ya ce wallahi ba a auren nan, in shi in ko shi dai annabi, to Allah roƙon nan na da kawa Allah ya zaɓan maka, ya taimake ka, an ka koro ma dalilin da ba za a yi auren ba. Don haka kakka ga wata rana in ka ba Allah zaɓi, kaga wani abu ya gitta akasin wada kaso, ka yi mamaki. A al'amuran Allah wasu lokaci al'amurra gaibi, abinda ka gani alkhairi ne, gaibinsa ba alkhairi ba ne. Abinda ka gani sharri a isko gaibinsa ba sharri ba ne. Don haka ake son a ba Allah zaɓi. Allah ya taimake mu. Na'am, haka ɗabi'an mutanen kirki suke. Na san mun karanta cikin Alkur'ani a rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya yi addu'a can kusan ƙarshen Suratu Yusufa: anta waliyyi fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga ya roki Allah, yana ganin ya maida al'amari ga Allah, ya roki Allah shine. To haka ya kamata kullum mumini ya maida al'amarinsa, haka ɗabi'an mutanen kirki. Allahumma khatim lana bis salihat, Allah ka cika mana da kyawawan ayyuka. Hadisin mu na gaba, hadisi na 41, aka ce an Abi Abdullahi, an samo daga Abu Abdullah Khabbab bin al-Arat, shine Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki yarda da shi. Kala ya ce shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, Mun kai ma manzo Allah koken wahala da musiba da jarrabawa da kahirran Makka suke ɗanɗana muna. Wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi zillil Ka'aba. Lokacin da muka yanke hukunci mu je mu koka ma manzo Allah, musiba ta yi musiba, an fashe mu wani kai, an kore wani gida, an ƙwace mu wani mata, irin rigingimun nan da ke tasowa farkon da'awa. Sai suka yi haɗa kan suka je suka iske manzo Allah yana kishingiɗe akan wani gwado nashi, wato gwado saƙar da ake yi ta zaruruwa a hitar da zane mai kaushi hakan ga mai kauri. Yana da saɓani da bargo, shi ma saƙa ne, amma mahi yawa saƙa inji, amma shi gwado mahi yawa da wani saƙa hannu ne. Yanzu ma nan yankin Nijar ana samun su. To shine manzon Allah yana kishingide, ya tara kansa ko kafaɗarsa ga wani gwado da aka gare shi a cikin inuwar ɗakin Ka'aba. Na sahe ne ko inuwar maraice ne ba Allahu alam, ba a bayyana muna ba. Da muka sami manzo Allah, in ji Khabbabu bin al-Arat, ya ce fa qulna, muka ce ya ma'aikin Allah, ala tastansiru lana, ba za ka roƙa muna Allah ya taimake mu bisa ga waɗanga makiya Allah ba? Ala tada'u lana, manzo Allah, lokaci bai ka roƙa muna Allah shi halakar da kafiran ga musarara ba, saboda azaba ta yi yawa? A wannan daidai lokacin, wannan lokacin ne mai gidan Bilal yake sanya shi ya je ya kwanta tsakiyar rana, a kere shi, a ci ya ɗora binta da dubi sai ta faɗi saboda azabar. Yana ta cewa ahadun, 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 ana azabtar da shi. To irin wannan lokacin ne. To shine shi ya manzo Allah, ba za ka lokaci bai yi ba ka neman muna Allah ya taimake mu? Lokaci bai yi ba ka roƙan muna Allah ya kawo muna agaji? Faƙala, sai ce kada kana man qablakum, al'ummomin da aka gabaninku da suka yi imani da annaba irin wanda kuka yi imani da annabi farkon da'awa, an samu waɗanda aka gabaninku da suka yi karo da daidai da irin wannan lokaci. Yu'khadhu rajulu, akan kama mutumin su, fa yuhfaru lahu fil ardi, a gina mai rami cikin ƙasa, fa yuj'alu fiha, a je a sa ƙafafunsa ciki, a cike, a tsatsage wanda bai iya cire kansa. Summa yu'ta bil minshar, sannan a zo da zartu. Bayan an cacciki kawunsa, ƙasa ta riƙe shi, bai da ikon gudu. Manzo Allah yana ba su labari cewa a zo da zartu, fa yudau ala ra'sihi, aza zartun nan na yankan katako ko icce tsakiyar kansa, fa yuj'alu nisfaini, a heke shi, a mai shi, a mai sai abin garabi biyu, wan garabin sa dama, wan garabin sa hago. Wa yumashadu bi amshadil hadidi, wani ko za a bi shi, za a shahi da mashatayyan karhe, ana shartan namansa, ana sharci namansa, ma duna lahanihi wa izamihi ko wa azamihi, a tsakanin namansa ana bi ana sa mashaci na ƙarhe, ana sa a jaye namansa daga ƙashinsa, ana sharcewa tsakanin ƙashinsa da naman jikinsa. Ya ce amma duka wallahi waɗanga ma ya sudduhu zalika an dini, wannan abin da aka aikata ma magabatan ku bai kange mutum daga barin addininsa da ya yi imani da shi. Kuma muna da kisar da muka karanta nan, wadda aka kawo hadisin can da muka karanta a cikin babu taubati, ko mun karanta hadisin gulam wanda aka kai ya koyi sihiri, amma sai ya yi daidai da wani malamin kirki kan hanyarsa. Yana nan wata rana ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan, sai wata rana dabba tattare hanya, amali na giwa ce mina na ba mu sani ba, ba a yi bayyana mana ba. Sai ce Allah, yau ina son in bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin malamin gada gidanmu suka tura ni in koyo sihiri gare da malamin gada ke koyon ya gwada min Allah ɗaya aka bauta ma. Allah, ina so yau ka bambance min tsakanin gaskiya da ƙarya, in ji dabba ka da duci ka gwada min ƙudurarka. In malamin na addini, Allah ka sa ducin ga ya kashe dabba ga mutane su samu wucewa, saboda in gane gaskiya malamin na kan ya in ɗora lazinta. In ko Allah bokan ga gaskiya, Allah ka sa dabban nan kar ta mutu in ni jehe ta.
Sai ya je dabba kuma Allah ya kaddara ta faɗi ta mutu, ya jihon nan tashi akan kudura Allah. Mutane suka samu sa'ada, kowa ya wuce, aka samu mahita daga wannan taron dabbar da ta yi. Ya gane wannan kuma sai zo haɗa malami ne, malami ce ka al'amarin ka ya girma, amma za a jarrabe ka, don Allah ya jarrabe ka da matsaloli kaka gwade ni. To haka aka yi kuma ya samu wannan jarrabawa, aka yi ta gallaza ma duk wanda ya yi imani da shi, har ta kai ga shi ma aka kai inda sai da ya faɗa ma sarki hilar da zai ya kashe shi. To wannan kaga abin da aka yi mai halbi na an kai mai da kibiya akan kundukukinsa. To wasu kuma kun ji wadda aka yi musu, za a sa ƙasa ta riƙe mutum a kame shi a sharce shi wadda aka sharce katako, rabi na ya faɗi gabas, rabi na ya faɗi yamma. Wani kuma za a samu mashacin ƙarfe a ci gaba da sa tsakanin namansa da ƙashinsa, ana heƙe namansa yana faɗuwa. Manzo Allah ya ce duka wannan wato bai sa su karbu da addini. Wannan yana gwada mana imani iya shiga zuciya, abin da ke raba zuciyar nan da Allah ba ɗan ƙarami ba ne. Ya ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, na rance muku da Allah al'amarin addinin ga zai cika sai ya kammala. Ba abin da ke hana addini ya kammala. Duk wannan wahalar da mushrikai kai da duk hilar da suka ɗarmawa da duk kashin da suka wa mutane na, wallahi ba su hana al'amarin da ya cika. Ya ce kai in addinin da ya cika ya kai wani guri, hatta ya sirar rakibu min Sana'a ila Hadramaut, mutum ya tahi daga Sana'a'ul Kufa, ya ce ya tahi daga nan har ya je Hadar Mauta, zango mai yawa, ba abin da yake tsoro, la ya kafu illallah, bai tsoron kowa sai Allah. Wazzi'iba ala ganami, sai kuma tsoron kura in yayi sakaci ya ji wani wuri buƙata ya bar tumaki ne, kada kura ta cafce mai akuya, amma babu abin da yake tsoro. Wannan ya gwada su manzon Allah sun shiga cikin halin kakani kai na hirgita, amma kuma yayi musu alƙawari in an yi haƙuri Allah zai kawo mahita. Wannan ya gwada mu na inna Allah la yudimu li ibadihi halatan wahidatan, Allah bai dawamar da halayya guda ga bayinsa. Ya ta'ahaduhum bi shiddati war rakhai, zai saba ma bayinsa yau a kawo yalwa, jibi a kawo sauƙi, jibi a kawo sauƙi, gata a kawo tsanani. Wa yabluhum bi sharri wal khairi, kuma lokaci zai jarrabe su da alkhairi, ni'ima, tsace, wadata, arziki, zama lahiya, kwanciyar hankali. Wani lokaci kuma zai jarrabe su da ya jarraba fitintinu, kamar yadda dai Alkur'ani ya ba da labari. Amma ƙarshe za a koma ga Allah a hitar da hukuncin wanda duk yake azzalumi ai mai hukuncin zalunci, mai da'a kuma da ya haƙuri akan da'asa kuma shi ma za a yi mai hukunci akan da'asa, a sanya shi aljanna da zai mamance tsoma guda ma a nuna shi ga ƙofa aljanna ya aka jawo shi, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari. A nuna shi ɗaya ga ƙofa aljanna, a fisge shi, a ce mai ka taɓa jin wahala duniya? Ce wallahi radda uwata ta haye ni ban taɓa ganin wahala. Wannan da aka yi mai haka ga ƙofa aljanna aka jaye shi, ya mantar da shi duk wahalar da ya taɓa gani a duniya. Aljanna gidan daɗi, Allah ya arzuta mu da ita. To shine manzo Allah ya ce walakin nakum tastajilun, sai dai ku mutane gaggawa gare ku. Gani aka yi matsala ta faru a yi solving ɗinta yau ko bana, in ba haka ba bai yi ba. A'a, Allah haka ne ya kabi abubuwan shay'an fa shay'a. Yanzu duka waɗanda abubuwa da muke gani na jarrabawa, a ce nan bandits, a ce nan kidnappers, nan Boko Haram, nan Balakurawa, duka ba mamaki wanda Allah ya jinkiri ya ga abu ya zama tarihi. Muna fatar Ubangiji Allah ya shige muna gaba, ya taimake mu da kuranye mu na waɗanga bala'o'i. In wasu na suka cinyo mu na waɗanga fitintinu cikin ƙasa, Allah shi muna maganin su. Wanda duk adda tanyo cikin wanga, Allah ka shiryar da shi ya gane kuskure ne ya gyara. Wanda bai gyara kuma, Allah da shi da waɗanda aka kawo sun sharri cikin ƙasa duka, Allah kai muna maganin su. Muna roƙonka Allah, kai ne a gare mu, mun daddofa ga kowa, kowa ya gaza, Allah kai rage muna. Allah ka gwada muna ƙarhinka da buwayarka da tanyonka ga waɗanga talaka da ake cuta mata hanyar hana musu aikin gonakinsu ko kuma kiwon dabbobinsu. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari Muhammad bin Isma'il ya ruwaito shi. Ya ce wa fi riwayatin, ga wata ruwaya, wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min al mushrikin shiddata.
Ya ce ga wata ruwaya aka ce ko da aka zo wurin manzo Allah kai mai kokin ga matsala, yana kishin gida akan wani gudunashi. Alhali wannan lokacin ba wai sauƙi na ba, a matsala ce da muka gamu da ita daga mushrikan Makka wadda ta ɗauke mu je mu ko kama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma manzon Allah ya gwada musu ku yi haƙuri. Ita ta taɓa faruwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka sahabbansa suka je suka ya Musa kad uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana. Yace musu eh asa rabbukum ayyuhlika aduwakum, ko ba haka ba? Yace ya al'amari yayi kusa, in kuka ga tsanani ya tsananta to sauƙi na nan tai. Asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. A yayi kusan Allah ya halakar da makiyin nan naku, ya zai ya jibantar da ku cikin ƙasa, ya ga ya za ku yi ku kuma in kuka zama manya. Kaga cikin Alkur'ani Allah yana yawan kawo yadda aka samu tseratar da banu Isra'ila daga sharrin Fir'auna. Wala qad najjayna bani Isra'ila min al'azabil muhin min Fir'auna innahu kana aliyan min al-musrifin. Haka Suratul Qasas in ka bi daga farkon sura har zuwa rabinta kana ganin duk kissa ce ake baka labari wanda Allah ya sanya ma Annabi Musa da jama'a sa mahita ga makiyinsu. To shine irin wannan ya faru shi ma a wannan lokacin da lokacin tsanani ya tsananta, suka kai ma Annabi Musa koki, yadda jama'a ga suka kai ma annabi ya ce akwai mahita tana nan ta ya ɗai haƙuri. Shi ma ce musu ku yi haƙuri, fasbiru innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yace ku yi haƙuri, aƙiba ƙarshe na ƙwarai na masu hankuri na nan muna ba su kala. Duk abin da gani ƙarfin gana sai Allah mai sai rauni. Duk wanda kuka gani suna da ƙarfi, ƙarfin gana sai ya koma. Don haka duk wanda azzalumi, duk wanda an macuci, komai da ka gani ƙarfin sa ya kai ƙarfi, duk wanda buwa ya ta kai buwa, in dai ƙasar gata ta Allah, ƙa'ida ce ta Allah, sai ƙarfin nan nashi ya komo rauni. Ba dai zalunci ba kan, ba cin amana ba kan, ba ha'inci ba kan, ba yaudara ba kan. Duk wanda ya ɗauki wannan abin to ya ɗaukan makansa abin da zai halakar da shi. Saboda mi? Saboda walillahi junudu samawati wal ardi kana Allahu azizan hakiman. Allah shi adda rundunonin sama da ƙasa. In ya so ya yaƙe ku da guguwa ya yaƙe ku, in ya so ya yaƙe ku da nyuwa ya yaƙe ku, in ya so ya yaƙe ku kowane iri abu Allah yana iya kawo da shi. Wata rana wasu shekaru a wajen 80 wani abu, an yi wata tsutsa da kabi ta sake zare sai kowa ya kama kaikan jiki. Tsutsa ce tana biyawa haka shikenan ɗan zaren ta sake kowa sai ya yi ƙurace. Nan ƙasar ga an kai shi kuma da girman mu. Don haka Allah yana da abubuwa daban-daban da ya kai akan azzalumai. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yakan dan wa azzalumi jinkiri kamar bai yi bai komi, amma da duk ya kama shi nan bai kukuta. Wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Haka ne ko? Don haka nan kada mu ɗauki Allah bai taimaka muna. Wannan abin da gani in Allah so in tsanani ya tsananta taimako Allah na nan taye, muna tare da Allah, muna kuma Allah ya san abin da ya kai kuma ya san hanyar da ya bi. Duk wani ƙarfi da aka amfani da shi wajen tozarta al'umma da lalata ƙasan mutane da lalata yankunan mutane, Allah ya san wanda zai gyara abin nan. Muna roƙon ka ya Allah ka gyara mu da ƙasar mu ta samu zama lahiya, ka kyautata jagorancin jagororin mu, ka aza su ga abin da zai amfani su amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Don haka hadisi ya karantar da mu falalar hankuri. Waton a nan abin da mahallu shahdi na wannan hadisi shine annabawan Allah ma ana cutar su kuma su yi haƙuri. Ga Annabi musallallahu alaihi wasallam an yi mai irin wannan shekara ta 8 bayan hijirar shi aka samu cutarwa mai tsanani daga yankuna daban-daban daban-daban daban, amma kuma ƙarshe su suka samu cin nasara, su suka samu galaba, Allah ya rinjayar da su ga kahirai. Don haka dalili ne na riko mu kwaikwayi annabawa yadda suka haƙuri, kamar yadda Allah yake cewa hatta iza sai asar rusul wa zannu annahum qad kuzibu. Me ya faru? Ja'ahum nasaruna fanujiya man nasha wa la yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin. To.
To haka na al'ada Allah take, kyalewa ta ya kai sai ya sake mu azzalumi kamar ba a cin nasara gare, kamar har abada ba ya yi rinjaye, ya ci nasara, kowa bai imai a cikin ƙasa, kowa bai imai a duniya. Sai kaga kawai Allah ya kawo wani dalilin sa na ƙarhin sa, sai kaga an samu rinjaye a kansa. Don haka yan uwa, an kawo mana kissa annabawa domin ta zama muna abin riko. Ya sa Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim mi ibratan liulil albab ma kana hadisan yuftara. Cikin kissa annabawa da aka kawa akwai abin riko, akwai abin lura. Don haka Allah ya kawo muna an ta an roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahita saboda tsanani. Ya ce ku yi haƙuri, a gabanin ku al'ummomin da suka fara imani da annaba sun haɗu da fiye da haka. An heƙe mutum da zarto, an sharci mutum da mashacin ƙarfe, ana ɗon rabe namansa da ƙasusuwansa. Kuma har yanzu alhamdulillah sai dai a halbe mu da bindiga, ba mu ga irin wanda aka tsaya aka aza zartu bisa kansa aka heke shi ya faɗi kashi biyu. Kun ga azaba ce wanda manzo Allah ya buga ma mabiyansa da misali da ita, azaba ce mai tsanani. To Ubangiji Allah ya kare mu, waɗancan da suka gabace mu Ubangiji Allah ya girmama ladar su a barzakh. Hadisin mu na gaba aka ce wa an Anas radiyallahu anhu, an samo daga Anas dan Malik, Allah shi yarda da shi, kale ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada Allah bi abdihi khairan, idan Allah madaukakin sarki yana nuhin bawansa da alkhairi, ajjala lahul uqubata fid dunya, Allah zai gaggauta. Na yi ƙetare?
An tsallake. An tsallake hadisi na 42.
Wa ibn Mas'udin.
Yawa.
O, shahi biyu ni gamo.
Eh.
Ban sani ba, na gamo shahi biyu ne. To na gode. Aka ce wa ibn Mas'udin radiyallahu anhu, an samo daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah madaukakin sarki yarda da shi, kala ya ce lamma kana yawmu Hunain, ranar da aka je gazwatu Hunain, shekara ta nawa kenan? Shekara ta 8 bayan an buɗe Makka da musulunci cikin Ramadana, shekara ta 8 aka samu ƙarin runduna, sabbin musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da runduna mai yawa, kamar kusan runduna mutum 10,000. Aka ci Makka da musulunci da yaƙi, ba a yaƙe su ba amma suka yi saranda. Aka samu sababbin musulunta wajen mutum 3,000. Sai aka samu runduna ta yi gwaɓi. Sai aka ce to an ji an ce Alhawazin tsakanin Makka da Ɗa'ifa sun kai suna nan sun tattara, sun tattara, sun tara makamai, za su je su yaƙi manzo Allah. Ce to in dai haka ne, da mu bari su same mu gida kuma mu je mu same su. Sai aka kama hanya tsakanin rundunar manzon Allah ta al'ansar wal muhajiruna da waɗanda suke sabbin musulunta na Makka. Sai suka fara tinkahu, su dubi nan, su dubi nan, suka ko ina suna, suka tsora cewa lan nughlabal yawma min qillatin, yau kam in dai karanci ka sa a rinjaye mu, to har abada ba za a rinjaye mu. Sun mance abin nan ƙarfin Allah ne ake tafiya da shi, ba ƙarfin makami na ba. Sai suka zo Hunaini, aka je aka yi yaƙi. Gaskiya an samu jarrabawa karon farko, tashin farko Hunainawa sun yi ɗauki akan wagga runduna ta manzo Allah, ma aka wace aka bari da 'yan mutane kalilan. An samu jarrabawa mai tsanani, kamar yadda Allah yake faɗa wa yawma Hunaini a cikin suratul Tauba. An samu jarrabawa, mutane da dama suka wace, sai 'yan kaɗan da irin su Sayyidina Abubakar. An ka ɗora kira, ya ahlal bai'at ridwan, ya ala ashabul Qur'an, ya ashabu suratul Baqara, ya kaza ya kaza, ana ta kira. Sai suka ci gaba da Allah ya sa sautin ya zama kamar lasfika, inda duk wanda sauti kai ma in dokin sa ya birkituwa sai ya saki dokin can da linzami ne, sai ya juyo da gudu ya wurin manzo Allah. Nan take aka haɗu aka sake ɗauka akan waɗannan Hawazina, kuma aka ci nasara a kansu. Dama sun yi wata dubara da wadda ba su gudu, su fito da duk dabbobin da a gare su da ɗiyansu da matansu. Ko da aka yi ɗauki sai aka ci nasara a kansu, sai ga garuggan tumaka ba iyaka, ga ɗiyansu ga matansu, duk sai aka ribaci. Aka ɗan ɗauki lokaci ba a raba ganima ba, don ko da za su musulunta a maidan musu. Da suka ɗauki lokaci ba su musulunta ba, sai aka ci gaba da rabo. To wannan rabon na Anas dan Abdullahi dan Mas'ud yake so ya baka labari cewa lamma kana yawmu Hunaini, ranar da aka je gazwatu Hunaini, asara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam unasan fil qismati. Manzon Allah ya fifita wasu mutane cikin waɗannan mutanen a wajen rabo. Fa'adal Aqra bin Habis, yabba Aqra bin Habis mi'atan min al-ibli. Shugaban wasu jama'a ne Aqra bin Habis, shugaban jama'a ne masu yawa. Yace wa'ada Uyainata bin Hisnin al-Ghifari, yabba Uyaina shi kuma wannan irin baiwar da yawa wancan, misla zalika, kwatankwacin abin da yabba Aqra bin Habis, raƙumi 100 kenan. Yace wannan abin da ya faru, wa da nasa min asharafil arabi, ya baiwa mutane daban-daban daga cikin jagororin Larabawa. Wa asarahum yawma izin fil qismati, sai ya hihita su akan kwamandojinsa da ya taho da su daga Makka da Madina a wajen rabo. Aka ce cikin haka nan take, kasan dukiya cin zuciya gare ta. Faƙala rajulun, sai wani bawan Allah ya faɗi kalimar da bata dace ba, ya ce wallahi inna hadhihi alqismata, ko inna hadhihi alqismata ma udila fiha, inna hadhihi alqismatu ma udila fiha, wannan kason da aka yi ba a yi adalci a cikin sa ba.
Inna hadhihi qismatun.
Ai to inna hadhihi qismatun, na'am, wannan rabon da aka yi wani rabo ne na musamman wanda ba a yi adalci a cikin sa ba. Wa ma urida fiha wajhullahi, kuma ba a nufi neman yarda Allah cikin wannan kason ba. Wannan magana Abdullahi dan Mas'udu ya ɗauke ta ya gama manzon Allah. Ya ce fa qultu, ni ce wallahi la ukbiranna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na zan faɗa min manzon Allah, wallahi sai na kai min manzon Allah wanga magana don ta yi nauyi. Manzon Allah ya rabo a ce wallahi ba yi adalci ba, ba neman yarda Allah cikin wannan rabon ba. Ya ce wallahi sai na gaya ma manzon Allah. Fa ataitu fa akabartuhu bima qala, ni faɗa mai abin da wannan bawan Allah an rufa shi ba hadi kowane na ba, an san dai ba a cewa ba a san suna ne ba, amma saboda hikimar musulunci, saboda ba mamaki mutum yana abu yau lalataccen abu, gobe ya zo ya aikin kirki. Shi yasa irin yadda muka yi wani lokaci in zahi wa'azi ya ɗauke mu, wani Allah ya ɗebe maka albarka, ba kyau, wallahi ba kyau, bari ne yahi. Saboda yana yawa nan ne ya taho ya yi kirki, ya hika imani, ya yi halaye na gari, kuma ƙasar ya ɗauka an duba an haɗa ko ina baka da albarka ɗaya babban albarka haiki baya da kyau. Ku koya ga wannan hadisin, yan uwa musulmi, ba a son ayyana mutum da sharri a ci gaba da yaɗawa. Sai aka ce wannan mutumin da aka je aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatagayyara wajhuhu sallallahu alaihi wasallam hatta kana kasirfi. Muskan manzon Allah ta canza sosai har sai ta zama kamar an yi mata rini ne, kamar an rina fuskar da wani abu kala wanda ba kalanta ba da dauri. Sun makala, sai ce fa man ya'dilu idza lam ya'dilillahu wa rasuluhu. To jama'a, wane ne zai yi adalci in Allah da manzonsa ba su yi adalci ba? Shi dai manzon Allah an san bai aikata wani abu sai bisa ga umarni Allah. Allah ya shaide shi da haka, ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To duk da haka ne an san abin gada daga umarni Allah, sannan magana ga ta nuna rabon nan bai yi shi ba sai da izinin Allah madaukakin sarki. Duk da ya ce in Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, wa zai iya adalci? To wa isa. Sun maƙala yarhamullahu Musa, Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, ba annabi, ba annabin banu Isra'ila ba, annabin Kibdawa wanda aka wa aika ga kabila biyu, aka aikai ga Kibdawa, sannan ya zama manzon bani Isra'ila. To shi ne ce Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, kad uziya bi akasara min hadha fa sabara, an cuta mashi da fiye da haka, amma kuma yayi haƙuri. Kun ga wannan manzon Allah ya hankurar da kansa da wani abin da ya gabata na ɗan uwansa da aka wa. Kenan kai ma in aka samu jarrabawa, ka hankurar da kanka ga wani abin da ya auku ga wani mahihicinka ko wani makamancinka ko wani jagoran ko wani ba annabi.
Ka ɗauka an wawa ne fiye da haka, amma kuma Allah ya kaddari ya imma zuciyarsa ya haƙuri. Wannan sai ta ɗauki manzo Allah ya ga kawai bari haƙuri, bai hukunta ma mutumin nan komai ba, bai azabtar da shi ba, bai sa aka ba shi kashi ba. Saɓanin jagorori na irin zamanin nan, kana kuskure ka ga jagora abu kaza ba daidai ba ne, shikenan sai fushi, sai bunƙasa. Ba abin da ke kawo shi wani lokaci illa ji da kai. Don haka mu yi ƙoƙarin mu ci gaba da jagororin mu wa'azoji, abin da ke tausasa zukatan su sani akwai lahira gabanmu, akwai mutuwa, akwai kwanci kabari, akwai siradi, akwai ƙetare gadar jahannam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A rinka tunatarwa cewa ba wanga mulkin ba shi kadai ba ne, wagga rayuwar ba ita ɗaya bace. Wa innal akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Don haka rayuwar lahira, shi yasa manzo Allah ranar yaƙin Badar, ranar yaƙin abin ga gazut Ahzab, yana cewa, ya Nana ta wasu kalimomi, yana cewa Allahumma arhamil ansar wal muhajir, Allahumma arhamil muhajirin wal ansar. Yace la Aisha illa aishul akhirah. Ba wata rayuwar da aka ƙwarai wadda aka tinka da face rayuwar lahira. Ma'ana yana gwada duka wannan rayuwar ba komai bace, rayuwar lahira ta yi ta zama alkhairi, saboda ya hankurar da kansa akan abin da zai same shi na halbin wani ko bugun wani ko yunwar da zai jiya ko wani makamancinsa. Ya gwada rayuwa in dai ba rayuwar lahira ba, ba wata rayuwa ce wadda ya kamata mutum ya wahala kai ne da ita ba. Don haka nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙurar da kansa ga abin da ya ga an wa Annabi Musa. An wa Annabi Musa cuta mai tsanani. Mutane nai suka taru suka ce Musa ga da bai wanka cikin mutane, ba abin da gare illa gwaiwa ta kana mai wanka cikin mutane. Kai, don Allah ku bari, ana cewa mutum bai yarda da kowa ba bai, saboda sun saba da rayuwar gata ta ci gaba an gare su na ci gaban ga na yan zamani. Su suka fara irin hawan yan takalmin ga ana kwal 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 kwal. To shine lokacin sun dan samu dan ci gaba na wadata. Sai Musa yana da kamun ka irin tufahi na mumini keɓance ba annabi. Sai abin ya kai musu ko ina tsarki kai da Allah ba abin da annabi, wallahi abin da ya sa ba mai gani al'aura ta bai wanka cikin mutane, wallahi kawai saboda al'ada su aje gulbi a yadda tufahi a yi tuman maye ana ta kuwa, baya haka nan. Sai dai suka je goyewa gare suka ci to wallahi wallahi ba lahiya lau ba, ina wallahi wanga da ka gani ba lahiya lau, aka yi ta yada sharri. Shine Allah ya bari wata rana sai da ya je can ya wuce inda aka wanka tumbur, ya wuce je can wani wuri mai asiri, ya tuɓe tuwa sai aza kan dutse, ya shige yi wanka da nuhi ya wayo ya ɗauki tuha, sai kawai dutse ya hira da tuha ya yo gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu don Allah in Allah ya maka kan ga mi zaka ce? Ko da haka zuwa wanka kai wanka, ko da ka tashi ka iske tuwahinka babu su, ka ce aljani na ya ɗauke su. Kila Allah na ya sa wani mala'ika ya hiske saboda a ga imanin ka da hankulinka. Kawai duciyar ta zo, sai annabi ko da ya lalabo sai ga duciya fir ya tashi da rigarsa da tuwahinsa, sai ya ɗora cewa sau biya hajar, sau biya hajar, sau biya hajar, ya biyo shi da gudu. Bai cimma ba sai gaban majalisin Banu Isra'ila. Suka gane shi haihuwa uwatai, suka ce ayya bawan Allah ga mun ɗauki alhaki ne, wallahi ashe la ya lauci ke kunya dai ta gare shi. Yasa an ka ce alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani. Ka san in ka zo irin ƙauyukan mu ba na ku ba, kakan ga mutum ya koma nan ba ya wuce mutane ya yi tumbur ya ce wani ni namiji kake, namiji kake ban, sai ana kashi yana labari da wanga da sai wanda ya riƙe shi. Wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Yanzu Allah ya ce fa inna Allah yamqutu ala zalik, Allah yana kyamar kai tumbur ka zauna kana magana da wani, ka saki al'aurarka inda wani ka gani. Shi yasa manzo Allah ce la'ana Allahu nazira wal manzura ilai, Allah ya tsine ma annazira mai sata kallo al'auran mutane da wanda yayi sakaci ya ba da al'aurar wani na kallo, Allah ya tsine musu. Don haka wannan Musa sai aka da suka gani kawai sai ya ɗauki tufahinsa, an ce ya bugi dukin da sandan nan tashi mai daraja, sai da ya ma dukin alama, sannan ya ɗauki tuwansa ya sa. Amma Allah yana nuna ya yi mai wa jarrabawa ne don ya wanke shi daga barin zargin da aka yi mashi. Ashe ka ga Allah hikima garai.
Wani lokaci yana jarraba ka da wata musiba don ya kuranye maka wani damuwa. Wani lokaci yana jarraba ka da hasara don ya kuranye maka wasu zunubai, ko don ya kuranye maka wasu zarge-zarge ko wasu abubuwa da Allah da yakan jarrabi bawa da abin da ya so don wata hikima tashi da wani asiri nashi ga mumini. Allah bai hukunta ma mumini sharri mafi yawan rayuwa ta. Duk abin da kaga Allah hukunta maka, yau Allah kyakkyawan zato. Magabatanmu masu albarka, mutumin su yayi tuntuɓe, zama ya kai dora astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik min jami'i zunubi wal khataaya ya rabbal alamin. Yana ta tuba saboda ɗaukar ya kai ya dan yi laihi na kila Allah ya mai haka. To an ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Sai su ɗauka cewa sai wani ya ce wallahi ni inda nika gane na taɓa Allah ga jaki na da nika mu'amala da shi, nan nika gane na yi laifi. Kawai yana ta yadda sai ya bashi kwas ga kwauri shuri. Mi faru kuma? Sai ce yana yiwa na saba ma Allah, shi yasa ya dabba ka tauda nika ni'imtuwa da ita ta azabtar da ni. To haka a wani lokaci Allah yana kawo jarrawa mutum ga iyalin shi, ga 'ya'yan shi, ga abokan mu'amala, ga dukiyar shi, saboda wata hikima ta Allah, ko don ya daga daraja ka, ko don ya shahe maka kuskure, ko don ya yi maka wa'azi, ko don wani abu. Amma Allah ban sai hukunta ma mumini sharri ba. Ina fatar an gane yan uwa. Don haka nan hadisi sai ya gwada muna annabi ya hankurar da kanshi, ya ce faƙultu la jarama, ba damuwa, la arfa'u ilaihi ba'da hadisan abada. Abdullahi dan Mas'ud ya ga da bacin rayuwar manzo Allah da yadda ya shigar da shi cikin damuwa, ya ce wallahi in dai ni ka kai ma manzo Allah wani labari mai muni wanda wani ya yi mai wata magana mara daɗi, wallahi sai na gama rayuwa ba zan sake ɗaukar labari in kai manzo Allah. To kuma har ya faɗa musu a nasance daga baya cewa kada ɗayan ku ya kawo mini lokaci, eh, kada ɗayan ku ya kawo mini labarin wani, saboda ni ina son in hita cikin mutane na ɗayi balkam ɗayi ban nafsi, mai farantattar rayuwa. Don haka ɗaukan magana ka kai ma malaminka da Allah kana almajiri, ɗaukan magana mummuna ka kai ma babanka, ba wani ƙara bashi na kai ba, wani lokaci cikin damuwa ɗaya za ka sa shi. Kaga shi ya yi regretting akan wannan abin da ya yi, kuma manzon Allah ya haƙuri bai ɗauki kowane mataki ba. Sai wannan abu ya shiga cito, in haka zan kama manzon Allah ɗai in ɓanna mai rayuwa, in sa shi cikin bala'in zulumi da damuwa ga abin da an kai mai, ai mi a rana in kawo magana goma ma in bari. To wani lokaci da ka kawo mutu wata magana kuma ka bar ta wuce. Abin da ma in aka mai gidanka ko malaminka ko babanka wani abu, sai ya za ka yi aji an yi cirko cirko, ya ma hi daraja ya daga daraja ka bisa ka lallaba ka je ka ce wallahi tallahi malam wani bai son ka. Irin yadda almajirai suke, in an ka ga mutum mai son a kawo mai maganganu na, sai almajirai su yi ta haɗa ku waɗa, su yi ta haɗa ku gaba, su yi ta haɗa ku tsantsami da sauransu. In aka samu irin daidai mutanen nan da ka ɗauka. Ni ina daga cikin waɗanda Allah ya arzuta, na gode ma Allah. Mutum ya kawo min magana wani kamar min in ba wani nan gaban ido na yi magana ba, ina jima ban hukunta wannan aibin ga wani ba. Allah ya taimake da zuciyata. In dai ba mutum tahowa ya gaban ido na, ina da rauni in mutum ya yi abu gaban ido na, amma dai wani ya toce wallahi malam wani yayi ma kaza, yayi ma kaza, ban komi. Shani ka Allah ya sauke. Wani in ce wani ba sai an kawo irin maganganun gaba. Mu rinka ruwa ma kanmu asiri. Kuma haka addini, mu rinka ruwa ma kanmu asiri. In ni rabu da wani to wa zan kamo? Dan uwana na da muka yi shillo shekara kaza da shi cikin harkar addini, to yau in ni rabu da shi wa zan kama? Baka yi min ƙoƙari ba in ka raba ni da wani. Kuma don Allah in mutum ya wayi gari ya duba nan maki ne, ya duba nan maki ne, don Allah rayuwa ta yi daɗi. Duk bala'i bai hika ka samu maƙiyin da ba ku rabuwa a ce kuma shi a maƙiyin ka kullum ka hito sai ka ganai. To yi maka maƙiyi ba ƙaramin musiba ta an ka sanya ka cikin ta ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ba laihi in akwai wani sharri da ake gani ana so a aiwatar, an kawa jagora ko uba ko aboki tambihi don yayi hattara ya kare kansa daga sharri nan, ba laihi. Amma da kyankyami da yawo da maganganu na hada juna, wallahi wannan abu da baya da kyau. Shi yasa manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata man namamun ko qattatun, duka ya zo da qattatun, ya zo da namam.
Bai shiga aljanna har abada. Nan ma mai annamimanci, mai ɗaukan magana ɓanna tsakanin wani da wani kai ba kyau. Allah ya taimake mu. Don haka an ce min lokacin mu yayi hali nai, insha Allah nan za mu dakata. Abinda muka karanto daidai cikin hadisi, Allah ya amfane mu da shi. Abinda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta muna. Anan nake cewa alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari karatun Riyadu Salihin tare da shehin malami, shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Al'imam Aliyu Adamu Ladda, kamar yadda aka saba sati-sati. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kamin mu ci gaba da wani abu na gaba, wato akwai Majalisar Ulumuddini wa Tarbiyyatul Islamiyya, wato Aleru Estate, na sanar da dukkanin ɗalibanta da suka yi rijista da ma masu shawarar shiga cewa za a ci gaba da karatuka da muka saba duk farkon wannan wato watan abin nan Turawa. Wannan karatu za a yi shi ne ranar Lahadi 7 ga watan 9, wato September 2025, Masjid Larix, Aliero Quarters, lokaci kuma ƙarfe 8 na safe zuwa wato
Hello?
ƙarfe 3 na yamma.
Kaɗan ba mu minti 10.
Malamai masu gudanar da karatuttuka sun hada da Gwani Faruk Muhammad Awal Karaye, na biyu akwai Sheikh Sani Abdullahi Bena, Darul Hadis, sannan akwai Sheikh Suleiman Shehu Zauro, akwai na huɗu Sheikh Yahya Abubakar. Domin neman ƙarin bayani kira waɗannan lambobi da ke sama. Allah ba da iko halarta, amin summa amin. Saboda haka dama ƙarshen kowane
Tafsiri an jima. Darasin.
Akwai irin wannan karatu da aka saba ƙarshen kowane sati, a ƙarshen kowane wata a can Larix, kamar yadda malam mai abin nan wannan sanarwar ta zo da shi can Aliero Quarters. Sannan akwai karatun da malam ke yi bayan ƙare wannan karatu da muka tashi a can.
Ba minti 10 ka
Idan mun tashi daga nan a can Masjidin Sahaba, wato bayan sallan magariba nan take da an sallame sallan magariba za a ci gaba da karatu, wato tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Alhafiz Yusuf Abubakar Soro, sakataren wannan ƙungiya na jiha.
Don karatu za mu rufe.
Muna fatan Allah ya ba da ikon halarta.
Amin.
Gashi mun tashi babu rubutacciyar tambaya, mai yiwa kila akwai masu son su yi tambaya da baki idan ba a samu rubuta ba. In babu kuma, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana wani sati mai zuwa. Na'am.
Assalamu alaikum. Akan makalla, dangane da darasinmu na yau ya shahe mu directly, wato 'yan social media waɗanda jira kawai suke yi su samu labari ko mai daɗi ko mara daɗi Su watsa shi.
su yaɗa.
Wasu su ce labari da ɗumi-ɗumin shi, wasu ce breaking, wasu ce live. Haka dai za a yi ana ganga, kowa a ce daga gare shi an ka jiya labarin, ko ya dace ko bai dace ba. To malam, yana da kyau a ɗan yi mana ko da minti 2 na ɗan yi mana bayanin yadda ya kamata 'yan social media su kasance bisa ga darasin gada an kai mana yanzu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bisa ga wannan neman ƙarin bayani da girma ciyaman ko Deputy Director na na National Social Media na ƙasa.
Deputy Director. National Social Media.
Kuma chairman.
Ya ga abin da ke yawan faruwa cikin wannan aikin nasu. Ka san in kana cikin aiki, kai ka yin sanin alkhairin da a cikinsa da kuma kurakuran da a cikinsa. Kuma gaskiya ne, mu kamu so da yawa muka yi adjusting ɗin wasu yan media su gaggauta ba da labari ko wanda bai kamata su bayar ba, ko kuma lokacin da bai kamata su bayar da shi ba. To gaskiya wannan ba gwarzon taka ba ne, ba zarunci ba ne. Kullum abin da ake so mutum ya kiyaye labarin da ya ba su na alkhairi, in ya ga akwai maslahar yaɗa shi, ya yada, amma ya nemi shawarar waɗanda suka cincinta, don an ce walau ja'ahum amrun min al-amn fa idza ja'ahum amrun min al-khawfi aw al-khawf am min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi walau
إذا جاءهم
Rudduhu
radduhu ila ar-rasul wa ila alladhina yastanbidun wa ila ulil amri la alimahu alladhina yastanbiduna.
إلى أولي الأمر.
Kaga wagga aya tana gwada mana labari ba abin da ake wasa da shi ba ne. In al'amari ya zo na labari da yake Allah ya yau duniya ta game wuri guda, duk abin da aka yi wata ƙasa yanzu kana gani ne, duk abin da aka yi wata jiha kana gani ne, duk abin da aka yi cikin daren nan kana gani ne kayan sata waye. To ya ka mutane su koyi ƙayyade kansu ga yaɗa abin da alkhairi. Wannan aya ta ƙwace sahabban manzo Allah ga yaɗa magana. Ai kai, ai wallahi annabi an karya duk sahabban nan nashi, kaza kaza kaza, ai duk sun tayi wallahi. Ai ni shi yasa ni an ka tashi ni wallahi ni ta ƙoƙari kawo zuri, saboda na san wallahi ba a more mai yaƙin ba kyau. Wannan irin wannan iza'i shi na cuci Annabi Musa, aka ki zuwa yakar Amalikawa, aka yi musu punishment shekara 40 suna cikin dimuwa. Wakilai ne an ka ce ku tai ku dubo mana waɗancan Amalikawa, ya sifar su, ya garin su, ya ƙarfin su, ya garuruwan su, ya yawan su. Aka wakilta mutum 12 ko waɗannan gida cikin gidan Annabi Yaquba, aka ba su wakili guda. Suka tai suka hango su zakke suka hada suka yi suka dawo suka ci kai wani waɗannan mutanen ba mu iya yaƙa su. Wani ya ce kamar kiraruwan murna suke. Wasu mutanen kirki cikin su mutum suka ce kan mu yaɗa maganar ka, ba Allah ne ya ba da umarni a je ba, mu bari in muka sai Allah zai taimake. Suka ce wani Allah, wallahi ba mu zuwa yaƙa waɗanga mutane. Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna Qa'idun.
Ƙa'idun.
Mu zaje da kai da Allah ka duk da kuna tafiya da ƙarfin Allah, ku tai kai da Allah ku yaƙi, wallahi mu kan muna nan daram. Lan nadkhulu hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna. Wallahi batun shigan mu Ariha isa in sun hita, wallahi ba su hita ba, ba mu shiga ba. Mu waɗanga katta wallahi ba mai kan mu ga halaka ya baro. Wannan labarin da suka basuwa ya kawo illa ko bai kawo ba? Ya kawo. An kaki zuwa yaƙin nan. Annabi Musa ya koka ma Ubangijinsa, Allah ya ba shi haƙuri, ya ce amma an yi muku punishment akan wannan hita ɗa shekara 40 za ku yi kuna yawo cikin ƙasa kuna ɗemuwa. Ya ce kakka yi baƙin ciki akan abin da waɗanga mutane fasikai suka yi maka. Kaga wannan magana, yaɗa magana ta sharri, sharrinsa ba ɗan kaɗan ba ne. Ya cutar da annabawa, ya cutar da manyan manzannin Allah. Don haka ba zai bari cuta mana cikin tare mu ba. Abinda wajibi ga kowane mumini ya yi abinsa don neman yarda Allah da taimakon gaskiya, don neman yarda Allah, ba yardan mutane ba, ba bi yabon mutane ba. Man samma a samma Allahu bi, wa man yura'i yura'i Allahu bi. Ko ba haka hadisi ya ce ba? Duk mutumin da ke son a ji shi, za a ji shi din, amma a gurin Allah bai da kyakkyawan sakamako. Haka duk mutumin da ke so a ji ambatonsa, ai wallahi wani in dai media ta kawai aje, wallahi wani ya in kai burin wannan saboda ji a ji sunanka, kayi ne ya kuma wannan riya din za ta sa baka da sakamako a gurin Allah. Don haka gida baya muna gode maka da wannan ja hankali da kai. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma jagora kake kai ma ku ci gaba da huɗuba ga waɗanda mabiyan ku cikin wannan aikin mai muhimmanci, aiki mai muhimmanci. Yanzu tafsirin ga karatun ga da muka na ta ya zo ƙauyen mu, wani ya ji shi bai taho nan ba, an karu ko ba a karu ba? To kullum abin da alkhairi mutum ya yi ƙoƙarin gaggauta ya haɗa shi, abin da a sharri ko wanda duk kaka ganin magana ta da ka ɗauka hankali, kar kai gaggawa ga yi shirin ɗinka.
Ka nemi Allah ya baka alkhairin da zaka yada yadda a ce kai mabudin sharri ne. Allah ya tsare mu. Duk da an ce inna minan nasi nasan mafatihan lil khairi wa magalikan lil sharri, ko ba ka hadisi ce ba? Wa inna minan nasi nasan mafatihan lil sharri wa magalikan lil khair. To kada mutum ya zama mabudin sharri, ya zama maruhin alkhairi. A kullum yi ƙoƙari ka zama mabudin alkhairi, ka zama makullin sharri. In aka buɗe wata kafa ta sharri, to yi ƙoƙari kai kan ba da kai ciki ba. In dai aka ji ana aikin alkhairi, a same ka ciki. Don haka gaggawa ko sun birge wani babba, to yanzu midiyan nan ana wasu mutane saboda a birge, saboda a kusance, saboda a samu abu gare su. To duka muminin ƙwarai ya rinka abuwansa don neman yarda Allah. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ko Allah yana arzuta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Ko babu midiya, babu komi. Mutum nawa an arziki suka yi ba su midiya? Mutum nawa sun ka samu kuɗi ba ta hanyar midiya ba? Don haka da Allah, yan midiya, an ce a ja hankali mu baki ɗaya da mu da ku duka mu haɗa ƙarhi. Mai wa'azi ai babba ne, mai huɗuba ai babba ne, shi ma wanga layin yake. Mu yi ƙoƙarin yaɗa abin da alkhairi ba sharri ba. Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan malam ya riga ya rufe da addu'a ko? To saboda haka
Amma bai hana ku yi muna addu'a ko?
Za mu yi amfani da wannan dama mu kira Malam Ishaqa Mungadi domin ya ƙara mana addu'a. Assalamu alaikum. An Faruku. Wai, na to da.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين.
Ya isa?
Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Wannan karatun da ake gabatarwa a wannan masallacin na Gese, Allah ka yi albarka a cikin wannan karatun. Wannan haɗuwar tamu, Allah ka yi mata albarka, ka ƙara mata albarka. Wannan malaminmu kuma shugabanmu da yake gudanar da karatu, Ubangiji Allah ka ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ka ƙara masa ikhlasi, Allah ka ƙara masa lafiya da nisan kwana domin ci gaba da wannan karatun gabaki ɗaya. Allah, da mu da shi duka, Allah ka taimake mu, ka biya mana dukkanin buƙatotinmu na alkhairi. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka yafe mana kurakuranmu, ka aza mu ga abin da kake so kake yarda da shi, ya Ubangijin talikai. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.